Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri na Daily Horoscope Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau za ku ji abin da Malam ya zo mana da shi dangane da ainihin abin da zai faru a duniya daga ranar 13 ga watan 10 zuwa 6 ga watan 11 in Allah ya yarda. Sai ku gyara zama don jin ainihin menene zai faru a wannan duniya tamu mai albarka. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah. To kamar yadda muka sani, kafin mu shiga karatu muna ƙara jaddada ma wanda san sun ba mu kuɗin su musu aiki ba mu cika musu alƙawari ba, lallai su kira su mana tuni, bincike ko aiki. Sannan kuma masu buƙatan ƙara son magunguna na ɗaukaka da buɗi da zobuna na ɗaukaka da na kadimi da kuma magunguna na kowane irin cututtuka, ko an rasa gane ina za a je a yi magani, asibiti ko gargajiya, da kuma abin da ya danganci family planning na laya muna da shi, da kuma sabulu na jalabi na ɗaukakan kasuwa da kuma na magungunan ciwon ido da dai sauransu. Alhamdulillahi, a gurguje abin da zai faru daga 13 ga watan 10 zuwa 6 ga watan 11. Alhamdulillah, abubuwa ne da yawa za su faru, kuma mukan kawo wannan abubuwa ne saboda jama'a su kiyaye wasu abubuwa ko kuma su ɗora wasu abubuwa don ci gaban rayuwarsu. Shi yasa muke kawo wannan shawarwari. To alhamdulillahi, babban abubuwan da zai faru musamman ɓangaren abin da ya danganci harkoki na siyasa. To duk wani zaɓe da aka yi a wannan lokuta za ka ga an samu sauyi na ban mamaki a ciki. Sannan kuma za a yi ta maganganu a kai. Sannan kuma ɓangare na masu son su nemi sulhu, saboda tauraron Zuhara ya shiga burjin Mizanu, ya haɗe da rana a burjin Mizanu kaga. Kuma Sultanu shi ma ya shiga cikin burjin Mizanu, ya shiga cikin wata a burjin Mizanu. Kaga an haɗa abubuwa duka a cikin wannan kwanakan.
Lallai kam.
To alhamdulillahi, yanayin da duk lokacin da taurari suka sauya suka juya, to yanayin duniya da yanayin ɗan adam shi ma yana juyawa na wani ɓangare na rayuwa. A yanayin tafiyan duniya da tafiyan rayuwar ɗan adam da tafiyan lokuta da tafiyan kwanakai da sa'anni da sakwanni. Alhamdulillahi, masu buƙatan su yi sulhu a wannan lokutan, to yana da kyau a yi sulhu, saboda shi burjin Libra in astrology shine Mizanu, ma'ana shi burji ne na sulhu dama. Shi yasa duk masu burjin Mizanu ake so su zama alƙalai ko su zama baristas a aikin dai shari'a ko alƙalanci dai ko jagorancin ma mutane na koyarwa ko sarautar ma da za su iya, saboda su a kullum za ka ga duk abin da za a sa suna so su ga an samu haɗin kai da daidaito. Kuma duk abin da ka sa su za ka ga suna da tsari a ciki. To alhamdulillahi, ma'aurata yana da kyau a dinga yawan kusantan juna ɓangaren mu'amalar aure, wannan lokacin akwai alkhairi a ciki. Sannan kuma za a samu soyayya mai ƙarfi tsakanin masoya. Masu tsofaffin soyayya ma wata za ta yi ta tasowa.
Allahu akbar.
Sannan kuma masu son su fara ƙirƙiran wasu fasaha ta ilimi ta rubuce-rubucen littattafai irin su falsafa da sauransu, ko sharha wasu littattafai ko ƙaddamar da wasu littattafai ko ƙaddamar da wasu makarantu, to su ma duk za su iya yi. Ɓangare na sadarwa shi ma duk za a iya gudanar da wasu abubuwa. Sannan kuma malamai masu son su fara wasu jawabai ko ƙaddamar da wasu abubuwa da ya danganci harkokin media za su iya fara. Sannan kuma a ɓangare na abin da ya danganci masu zane-zane, masu drawing kuma za su iya fara ƙirƙiran sana'ansa yanzu domin za su samu alkhairi.
Masu sana'an kayan kwalliya da masu decoration, su ma lokacin samun kuɗinsu ne, kuma lokacin fara shi ne. Shi ma Allah da za a samu alkhairi sosai, kuma wasu abubuwa daga cikin kayan noma za su ɗan ƙara daraja. Sannan kuma akwai abin da ya danganci addu'o'in da ya kamata a yi a wannan lokuta don samun buɗe da ɗaukaka su ne. Akwai ya nuru samawati wal ardi ƙafa ɗaya sai a lazumce, da kuma alam nashrah 77 a dinga rubuta ana sha, da kuma wuridin ma. Yawwa, bayan sallah asubahi ko bayan sallah azahar. Sai kuma ya laɗifu ya hakimu 477, shi ma mutane su lazumta, za su samu alkhairi da buɗi a wannan lokuta. Kuma masu aikin soyayya ko aikin kasuwa, shi ma yana da kyau lallai su kafa shi a wannan lokacin, za a samu alheri. Mawaƙa masu su fara aiki don ya trending, su fara waƙa don ya trending a san su, ko masu sadarwa ta harkar intanet, ko masu fara fina-finai, ko masu ƙaddamar da wani fim, shi ma duk yana da kyau su fara. A wannan lokutan Allah da za a samu alkhairi. Sannan kuma masu so su buɗe makarantu ko a buɗe wajen alƙalanci, irin waje kotu haka ko? To su ma, ko masu buɗe bankuna, ko masu fara son su yi harkan canji. To shi ma duk yana da kyau a fara irin wannan lokacin. Sannan yara masu so su fara koyar da yara wani yare, musamman na addini ko na boko ɗin, ana so su gane wannan ilimin, to a fara koyar da su a wannan lokutan. Insha Allah za a ɗaukaka. To kaga wannan masu makarantu dama ce aka samu da insha Allah za a iya fara kafa wasu abubuwa a ciki. Sannan kuma za a samu ci gaba sosai. Ci gaba zai samu sosai a wannan lokuta ɗin. Cikin yardan Allah. Sannan ɓangare na soyayya, wanda matan da suka iya jan hankali wajen suka iya jan hankalin samari, ko suka iya biyayya da karairaya, ko mata da suka iya bin mazaje sau da ƙafa, to a wannan lokutan dama ne duk kuka samu da ya kamata ku ɗan ja ra'ayinsu, musamman in suna da ɗan abin hannu, za ku samu alkhairi.
Allah ya sa.
A taƙaice dai a wannan lokutan kwanakan mata za su samu kuɗi sama da maza ma.
Na'am. Masha Allah.
Kuɗi zai ta yawo ko ina.
Allah ya sa.
Kuɗi zai ta yawo.
Madalla.
Insha Allah. To in Allah ya yarda, ina ga kaman karatun namu ya ƙare.
Na'am.
Sai dai bara mu duba mu ga ko da wani abun da ya ƙaru. In kuma babu, to kuma sai mu rufe.
Masha Allah.
Insha Allahu. To duk dai mun riga ma dai mun yi bayani. Bayanin da za mu iya ƙara cewa dai, duk wanda ake so a ga wato a samu wato a daidaita su akan wasu al'amurka da ake so su daina na gaba ko kuma faɗace-faɗace, to wannan lokaci ne na samun haɗin kai.
Na'am.
Insha Allah kuma za a yi ta yawan aurarraki.
Na'am.
Lallai mata za a yi ta zuwa za a yi ta zuwa ɗaurin aure daban-daban.
Na'am. Ana shiga daga ciki.
Za a yi ta shiga daga ciki.
Alhamdulillah.
Kuma za a yi ta samun sababbin masoya, sai ka ga mace yanzu sai ta ga kamar maganin farin jini ta sha.
Na'am. Allah akbar. To ashe lokaci.
Lallai kam yanzu wannan lokaci ne da za a dinga samun
Ƙaruwar soyayya.
ƙaruwar soyayya da kuma ƙaruwar masoya.
Na'am.
Maza masu farin jini su ma za ka ga su ma ana ta cewa ana son su.
Na'am.
To wannan shine dai a taƙaice.
Allah ya samu dace.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To duka duka masu kallon mu, kar ku manta cewa kafin mu karkare ga wannan ainihin namu, za mu ɗan leƙa dangane da ainihin tallan wannan kamfani da yadda yake ba da magunguna insha Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko samma aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, Ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
To masha Allah, masu kallon mu duka-duka a nan za mu shirin bayan mun dawo daga ganin wannan a sanarwa kuma da malam yake yi tun a farko cewa duk mutumin da ya san an ba shi ainihin aiki dangane da a mai wani bincike ko kuma wani aiki daban ya ji ba a yi ba, to insha Allah zai amfani da wannan dama kira ko kuma ya tunasar da malam ta WhatsApp akan abin da suka yi alƙawari. Sakamakon hargitsewar takardu da aka samu na ainihin layi ko mu ce na list ɗin da aka yi na lambobi da kuma sauran wasu ma'aikata da aka samu tsaiko a wajen aikin nasu. Abubakar Aramma nake cewa sai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi